To a labaran zaji cewar an halaka wani almajiri har lahira bayan da ya fille kan wani yaro ɗan shekara 6 tare da fafe masa ciki a wani gari da ke nan jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta ce har yanzu tana biyan tallafin wutar lantarki duk da ƙarin kuɗin wuta da aka yi. Atiku ya ga bakin Tinubu kan aikin titin da za a yi daga Lagos zuwa Kalaba, yayin da gwamnatin tarayya ke shirin fara biyan diyya ga waɗanda aikin zai shafa. Sannan za a ji cewar a ƙetare Amurka ta umarci jami'anta da ke Isra'ila su taƙaita yawan zirga-zirga yayin da ake fargabar cewa Isra'ila ko kuma Iran za ta kai mata harin ramuwar gayya. Mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a har babbar rana, 3 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 12 kenan ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Ga labaran da mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Wasu fitattun mutane sun halaka wani almajiri ɗan kimanin shekara 25 a duniya bayan da aka same shi da fille kan wani yaro ɗan kimanin shekara 6 a duniya tare da fafe masa cikin sa a garin Kanwa na ƙaramar hukumar Madobi da ke nan jihar Kano a jiya. Wakilin dagacin Kanwa Umar Mai Tama Yusuf ya faɗa wa Arewa Rediyo cewar almajirin da ake zargi mai suna Abdullahi ya kasance a ƙauyen tare da malaminsa tun daga shekara 2021, kuma sun bar garin kimanin watanni 4 da suka wuce kafin ya sake dawowa garin domin aikata wannan ta'adi. Dan uwan mahaifiyar yaron mai suna Sa'adu Sani ya yi ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru.
Kamar almajirin gidan ne yana dan zuwa haka ana ba shi abinci kan dan ɗauko ruwa, to kuma daga baya sai aka ji labarin sa ba mutumin kirki bane, mutane da yawa da sun ɗauke shi yaro. Ƙarshe dai sai aka kore shi daga gidan, aka ce kar ya sake zuwa cikin gidan. To bayan ya bar garin da wajen sama da wata 4 aka zuwa 5 ya bar garin ma gaba ɗaya. To shine a cikin kwana 3 nan sai ya sake zuwa garin. Da ya sake zuwa garin sai muka gan shi ya sake zuwa yana dan jiran abinci haka. Sai muka kira shi muke tambayar sa, kai ba mu gaya maka cewar kar ka sake zuwa nan gidan ba saboda halayenka ba su da kyau. To asali dai shine dai daga nan dai muka dai kore shi, daga nan muka ce kar ya sake dawowa, in ya dawo kuma gaskiya za mu bata masa rai. To shine dai daga nan dai ba mu sake bai sake komawa gidan ba, sai kuma yau muka waye gari da wannan ibtila'i.
Shi ma wakilin dagacin yankin Umar Mai Tama Yusuf ya ce almajirin ya kasance yaron gida a gidan su marigayen, amma daga baya an kore sakamakon samun su da laifin sata. Ya ce da farko an yi ƙoƙarin kuɓutar da almajirin da mutanen garin da suka harzuka a gidansa suka yi yunƙurin halaka shi tun kafin zuwan jami'an 'yan sanda domin yin bincike, amma duk da haka mutanen garin sai da suka kutsa kai tare da halaka matashin har lahira, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Ya yanka wani yaro, cire masa kai kuma har ya yanka, amma mutane sun bi shi cikin gudu. Allah dai ikon sai aka kamo yaron aka kashi na gidan sarki. Kuma samun wannan labari kuma rashin kan gangar jikin gasa daban kan kuma yana cikin sokawai kuma ya sa mutane sun zira a gidan daga jami'in kusan Allah ne ya ba ƙone gidan ba. Shi dai kuma aka kasa kwanto sai da jami'an tsaro sun zo, mutanen sun fi ƙarfin su. Yan sanda ne suka zo daga outpost na Kwankwaso sun samu gudunmuwa da kafin shekara, amma dai wannan bai sa ba da mutanen mutane dubun dubata, mutum sama da 10,000 sun taru suna nema karya gida. Haurawa aka yi doguwar katanga aka haura cikin gidan, mata suka fita gidan ka je aka samu yaron kuma.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Wani ɓangaren kuma ƙungiyar dillalan sayar da wayoyin hannu ta jihar Kano MOFSA sun musanta jita-jitar da ke cewar 'yan ƙungiyar da ke kasuwanci a cikin ƙwarar birnin Kano za su koma kasuwar zamani da ke Ɗangoro nan ba da jimawa ba. A dai ci gaba da samun damuwa kan rahotannin da ke cewar masu sana'a sayar da wayoyin hannun da ke cikin birnin Kano za su koma kasuwar ta Ɗangoro kamar yadda aka yi wa masu sayar da magani. To sai dai sakataren ƙungiyar MOFSA Bello Zakara wata ganawa da yau da wakilin Mo Caleb Jacob a jiya ya ce a halin yanzu babu wani umarni da suka samu daga wajen gwamnatin jihar Kano wanda ke ba su umarnin komawa zuwa kasuwar. Zakar ya ce a yanzu haka dillalan sayar da wayoyin hannu da ke cikin birnin Kano sun haura masu irin wannan sana'a 2,000 da ke Ɗangoro da unguwar Rimi sai Walari da Na'ibawa da Kwanar Dawaki.
Bata su ne dai manya-manyan kasuwanni. Babu wata takarda har yanzu da aka turo wadda take nuna cewa wata kasuwa za ta tashi ta koma Ɗangoro har yanzu. Duk wanda suke rububin neman samun gurbin yin kasuwanci a Ɗangoro, yawancin su gaskiya sababbin mutane ne wanda suke so su fara harkar waya a yanzu. Yawancin mutane ne wanda suke a zaune a kusa da wannan kasuwa. So haka dai kuma duka shagunan yanzu da muka fara saka mutane, amma waɗanda yanzu suke neman samun gurin yin kasuwanci a wannan sun fi mutum 2,000.
To wani ɓangaren kuma, rundunar sojin Najeriya ta sama kenan ta ce ta nasarar yin fata-fata da wasu sansanonin 'yan ta'adda ta ƙarƙashin shirinta na Operation Hadarin Daji a ranar Larabar da ta gabata. Wata sanarwa daraktan yaɗa labarai da wayar da kai na rundunar sojin sama ta ƙasa Edward Gabo ta fitar ya bayyana cewa sun yi wannan aiki ne sakamakon bayanan sirri da suka samu, inda suka samu nasarar fata-fata da wasu sansanonin 'yan ta'adda da suka hada da na Abdullahi na Sanda da ke ƙaramar hukumar Zurmi a can jihar Zamfara, sai kuma na Malam Tukur da ke ƙaramar hukumar Gusau da dai sauran wasu wurare. Ministan lantarki Adebayo Adelabu ya ce har yanzu gwamnatin tarayya na biyan tallafin kuɗin wutar lantarki duk da ƙarin kuɗin wutar da aka yi masu samun ta tsawon sa'o'i 20 da ke kan layin A da B, wanda suka kama miliyan 1.5 daga cikin mutane miliyan 12 da ke amfani da hasken lantarki a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a wata da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya, inda ya ce gwamnati za ta biya kimanin naira triliyan 1 da biliyan 3 kenan a matsayin tallafin kuɗin lantarki a bana. Minista Adelabu ya yi da cewar dokar wutar lantarki ta shekarar 2023 ta ba da damar yin nazari kan kuɗin wuta sau biyu a shekara, saɓanin kirarin da lauyan kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya yi kan cewar ƙarin kuɗin wutar lantarkin da aka haramtacce ne. Ministan ya ce ko kusa ƙarin na bisa doka, kasancewa na cikin keɓantattun abubuwa na gwamnatin tarayya da ke ƙarshen hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa. Ministan ya kuma nemi afuwar 'yan Najeriya bisa kalaman da ya furta na cewar 'yan al'ummar ƙasar nan na barin na'urar sanya abin sha a kunne sakamakon sauƙin kuɗin wutar lantarki da suke biya. Gwamnatin tarayya ta ce za ta biya diya ga waɗanda aikin babbar hanyar Lagos zuwa Kalaba mai tsawon kilomita 700 zai shafi kadarorinsu, inda aikin zai ratsa ta cikin jihohi guda tara. Ministan ayyuka David Umahi ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da biyan diyyar waɗanda aikin zai shafi wurarensu, ya kuma ƙara da cewar aikin titin zai laƙume tsabar kuɗi naira triliyan 15 da biliyan 36, wanda shi ke daidai da naira biliyan 4 da miliyan 39 kan kowace kilomita ɗaya ta aikin. Aikin titin mai tsawon kilomita 700 zai haɗa Lagos zuwa gaɓar tekun Kalaba, sannan ya shige daga ta gaɓar tekun Ogun ya ratsa zuwa Ogun da jihar Ondo kenan, sai jihar Delta, sannan ya shige jihar Edo ya gangare zuwa Bayelsa, kana ya karasa zuwa jihar Rivers, sannan ya shige ta jihar Akwa Ibom, inda kuma zai karasa har zuwa cikin jihar Cross River. Da yake jawabi kenan kan aikin da za a yi wani taron masu wani ɗauki waɗanda aikin zai shafi waransa a Lagos, ministan ya ce ma'aikatarsa za ta biya diya ne kawai ga mutanen da suka cancanta bisa ga bayanan kadarorinsu da aka bayar. Ya kuma ce za a kammala aikin ne a cikin shekara 8 mai zuwa. To a wani ɓangaren kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da kalaman da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta yi kan aikin babbar hanyar Lagos zuwa Kalaba. Ya bayyana aikin a matsayin na ɓata lokaci da kuma salon damfara, la'akari da ikirarin da ministan ayyuka Dave Umahi ya yi kan cewar aikin mai tsawon kilomita 700 zai lashe gwamnatin tarayya tsabar kuɗi sama da naira triliyan 15. Bayan hakan da yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaransa ya fitar a Abuja jiya. Da yake mawa da minista Umahi martani, Atiku Abubakar ya ce kuɗin da aikin zai cinye shine kasafin kuɗin jihohin ƙasar 36 a bana, wanda gabaki ɗayan kasafin su bai wuce kimanin naira triliyan 14 ba. To shi kuwa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce shugabannin ƙananan hukumi da ke nuna masa rashin dattako a jihar za su fada cikin ramin da suka gina da kansu. Ya bayyana haka ne yayin buɗe wani ƙaramin asibitin shaka tafi a garin Ndoni Oba da ke ƙaramar hukumar Ebema Ndoni a jihar. Gwamnan ya bayyana matuƙar mamakinsa ganin shugaban ƙaramar hukumar Onelga wajen taron buɗe asibitin, inda ya ce shugabannin ƙananan hukumomin jihar sun ɗauki wata halayya ta ƙauracewa ayyukan gwamnatin jihar. A wani salo na zaurance, gwamnan ya ce yana fatan idan shugaban karamar hukumar ya bar wajen taron ba za su sauke shi daga kan kujerarsa ba, kasancewar ya san shi ba dan gidansa ba ne, ko kuma idan ya bar wajen taron zai yi taron manema labarai ya bayyana cewar ba shi ne wajen ba, inuwarsa ce.
To sai dai gwamnan ya faɗa shugaban ƙaramar hukumar cewa duk wani shugaban ƙaramar hukuma jihar da baya ganin girmansa da mutunci, to zai faɗa ramin da suka gina da kansu. Ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ke cacar baka da gwamnan jihar, shine ke riƙe da siyarin shugabancin ƙana hukumar jihar, kamar da rahotanni suka bayyana. To da wajen wannan taro, tsohon gwamnan jihar Rivers Peter Odili ya ayyana gwamnan jihar mai ci a yanzu Siminalayi Fubara a matsayin jagoran siyasar jihar a wannan lokaci. Yayin da yake wannan sanarwa, tsohon gwamnan ya ce gwamna Fubara ya samu wannan matsayi ne sakamakon nasarar da ya samu a zaɓe da kuma shari'o'in da aka yi a kotu. Ya kuwa bayyana irin muhimmancin da jihar Rivers ke da shi, yana mai gargaɗin cewa idan jihar ta samu matsala, to ƙasa ce gabaki ɗaya abin zai shafa. Ya kuma kira gwamna Fubara da ya ci gaba da wayar da kan al'ummar sa lokacin da yake gabatar da ayyukansa ga al'ummar jihar Rivers. Maganar da tsohon gwamnan ya ta nuna takun saƙa da ke tsakaninsa da ministan Abuja Nyesom Wike. Ƙarfe 6 da mintuna 11 a Doguwa Tudun Wada da ke kudancin Kano, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. To labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo faɗa ra'ayinka, mitan 73.1 zangon FM. Za ku yi tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Da ƙetare, ƙasar Amurka ta taƙaita yawan tafiye-tafiye ga ma'aikatan da ke ƙasar Isra'ila sakamakon fargaba harin da ramuwar gayya da ake zargin ƙasar Iran kenan za ta kai wa Isra'ila. Ofishin jakadancin na Amurka ya ce an faɗa jami'an ƙasar da su taƙaita yawan balaguro zuwa wajen babban birnin Kudus ko Tel Aviv da kuma Be'er Sheba saboda tsaro. Iran ta lashe takwabin mar da martani bayan da Isra'ila ta kai hari ƙaramin ofishin jakadancin ta da ke Suriya kwanaki 11 da suka gabata, inda suka kashe mutane 13. Sakataren harkokin wajen Burtaniya Lord Cameron ya kira takwaransa na ƙasar Iran ta ruwa ƙoƙarinsa na ganin an yi wa wutar ruwa. Sai dai har zuwa wannan lokaci Isra'ila ba ta ɗauki alhakin harin da aka kai ƙaramin ofishin jakadancin ba, amma ana kyautata cewa ita ce ta kai wannan farmaki. To ƙungiyar ƙasashe masu arzikin fitar da mai ta duniya OPEC ta ci yawan ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa a kowace rana ya ragu zuwa ganga miliyan 123 a cikin watan Maris ɗin bana. Ƙungiyar ta bayyana ta ce bayan da ake da su a halin yanzu, man da Najeriya ke haƙowa ya ragu da kaso 6.88 cikin 100 daga ganga miliyan 1,032 take samarwa a cikin watan Fabrairu. OPEC ta bayyana haka ne cikin rahoton ta na sashen kasuwanci na wata-wata ta fitar jiya, kuma ta ce bayanan ta same su ne kai tsaye daga hukumomin Najeriya. Sabbin bayanan da aka fitar suna cewar yawan man da Najeriya ke haƙowa na ci gaba da raguwa tun daga farkon shekarar da muke ciki, wanda ya kama ganga miliyan 142 a cikin watan Janairun bana. Wannan mataki ya sa Najeriya ta rasa kambinta na zama lamba ɗaya a ɓangaren yawan haƙo ɗanyen mai a nahiyar Afirka, inda halin yanzu ƙasar Libya ta yi mata fintinkau. Ɗan wasa Victor Boniface ya ci wa ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen ƙwallo a wasan dab da na kusa da ƙarshe na gasar Europa da suka kara tsakaninsu da West Ham United, inda aka tashi ci 2-0 a jiya. Ita ce ƙwallon farko da Boniface ya ci tun bayan hutun jinyar da ya ɗauka kafin fara gasar AFCON ta shekarar 2023. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasan Super Eagles Bright Osayi-Samuel ya buga wasa na tsawon mintuna 90 yayin da ƙungiyarsa ta Fenerbahce ta sha kashi da ci 3-2 a hannun Olympiacos a wasan duk da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin Europa jiya. A ƙarshe, ƙwallayen da Ollie Watkins da John McGinn suka ci sun baiwa Aston Villa damar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ci 2-1 a wasan duk da na kusa da ƙarshe na gasar Europa a daren jiya. Da yardar Allah, tsakar ranar yau birnin Kanon Dabo da kuma Katsinan Dikko za su kasance cikin rana bisa ma'aunin Celsius na 41, yayin da Jalingo a Taraba da Lokoja a Kogi za su kasance cikin yanayi na zafin rana bisa ma'aunin Celsius na 40. A kudancin Najeriya, Fatakwal can Rivers da Newa a Anambra za su kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 33, yayin da Abeokuta, Ogun da Kuracen Ondo za su kasance cikin yanayi na ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 36. To ranar irin tewa shekara 1957, biyo bayan buɗe kogin Suez domin ci gaba da zirga-zirgar ababen hawa na ƙasa da ƙasa, shugaba Nasir na ƙasar Masar ya gargaɗin cewa duk wani jirgin Isra'ila da ya bi ta kogin zai nutse. Daga ƙarshe, a irin wannan rana ta 2009, jakadan Amurka a Mexico ya buƙaci Amurka ta dakatar da shigar da bindigogi da kuɗaɗe zuwa cikin ƙasar sakamakon rura wutar yaƙi da hakan ke yi.
Turanka ta kabi labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin na sallama ga bitar kanunsu. An halaka wani almajiri har lahira bayan da ya fille kan wani yaro ɗan shekara 6 tare da fafe masa ciki a garin kan wani karamar hukumar Madobi a nan jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta ce har yanzu tana biyan tallafin wutar lantarki duk da ƙarin kuɗin wuta da aka yi. Atiku ga bakin gwamnatin Tinubu kan aikin titin da za ta yi daga Lagos zuwa Kalaba, yayin da gwamnatin tarayya ke shirin fara biyan diyya ga waɗanda aikin zai shafa. Sannan da ƙetare, Amurka ta umarci jami'anta da ke Isra'ila su taƙaita yawan zirga-zirga sakamakon fargaba harin da za a kai ƙasar ta Isra'ila. Ganin gida na zo ba yaji ba, matar mai fushi ta tuna cefane. Ganin gida na zo ba yaji ba, matar mai fushi ta tuna cefane, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a. Ko Lawale Omoni ne ta ce su, sai kuma Kamaldin da ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.